أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin karatun tauhidi. Mun ji dai bayanan da Abdullahi ya ma Abdul Nabi, wato a yau kuma za mu ci gaba da wato labari akan wannan. Da haka dai bayan ya gaya mishi cewa duk wani abu da ya shafi ibada Allah ake yi ma, ba a yi ma wani wanda ba shi ba, sai Abdul Nabi yake tambaya Abdullahi, sai yake cewa idza lam yakun at-tauhida huwa al-iqraru bi wujudillahi wa tasarrufihi bil kauni kama za'am kama taz'um, idan fama huwa? Sai ce to idan an ce tauhidi ba wai ana nuhin wato shine ka yarda da akwai Allah, in dai ba shi ake kira da tauhidi ba, kuma ka yarda Allah shi ke gudanar da al'amuran duniya da abin da ke cikinta. Sai Abdul Nabi ya ce ma Abdullah, to me ake nufi da tauhidi in ba wannan ba ne? Bi ma'ana tauhidin rububiyya, in dai ba shi at-tauhidi ba, to wani ne at-tauhidi? Yana so san menene haƙiƙanin tauhidi. Abdullah sai ya ce at-tauhidu, wato abin da ake cewa tauhid, allazi ursilat min ajli rusul, wanda aka turo manzanni saboda shi. Wa abal mushrikuna al-iqrar bihi, kun mushrikai suka ki yarda da shi, su imani da wannan tauhidi. Sai ce huwa ifradullahi ta'ala bil ibadati, shine ka bauta ma Allah, ka kade tashi da bauta. Wala yusraf shay'un min anwali ibadati li ghairihi, ba za a yi wata ibada a bauta ma wani wanda ba Allah ba. Duk wani abu da yake ibada ba za a yi ma kowa ba sai Allah shi kadai ake ma. Sai ce ka du'a, idan za ka yi roƙo Allah kaɗai za ka roƙo, ba ka roƙon wani wanda ba shi ba. Bayan wannan sai ce wa nazar, idan za ka yi bakance, wato cewa idan Allah ya ba da wata ni'ima zan mishi ibada kala kaza. Wazzabh, idan za ka yi yanka Allah kaɗai za ka yi ma yanka, ba ka yanka don aljani ko don wani sihiri ko tsahi. Wal istighasati, in za ka nemi agaji wurin Allah kake neman agaji. Wal isti'anati, in za ka nemi wato taimako ga Allah kaɗai kake neman taimako. Wa gairi hada, duk wani abu da wanda ya kama da wannan na ibada. Sai ya ce haza huwa tauhidu, wannan shi ake ce ma tauhidi, wato tauhidul uluhiyya shine asalin tauhidi, ba na rububiyya kaɗai ba. Wato dan ka imani da na rububiyya ba ka imani da na uluhiyya ba, ba zai sa ka zama musulmi wato cikakke ba, ba za ka ma zama musulmi ba. Amma in ka imani da wato na tauhidul rububiyya da na uluhiyya da na asma da sifat, ka haɗa tauhidi cikakke. Da haka sai ya ce huwa ma'ana qaulika, shine abin da ake nuhi la ilaha illallah, babu wanda ya cancanta abota mai sai Allah shi kaɗai. Fa innal ilaha, ya ce domin shi abun bauta wato Allah, indal mushriki quraishin, a wajen mushrikai Quraishawa mutanen Makka wancan zamani, huwa allazi yuqsadu bi hadhihi al ibadat. To su duk wani abun da aka faɗi na ibada, su abun bautar su suke yi ma. Duk wannan abubuwan da aka faɗa na bakance da na addu'a da na kaza da neman taimako, neman agaji, duk suna neman su ga allolinsu, abubuwan bautar su ba su yi ga Allah. To don haka su ba su zama musulmi ba kenan. Sai ya ce mishi sawa'an kana malikan aw nabiyyan, duk wannan abu in ka yi shi, in ka annabi shi kai ma shi ko mala'ika, aw waliyan ko wani waliyi ne ko wani shehi ko wani waliyi, aw shajaratan ko wani itanya ka te ka bauta mata ko kar nemi taimako gare ta, aw kabaran ko kabarin wani malami ko wani mai ilimi ko wani shehi ko waliyi, aw jinniyan ko ka bauta ma aljani, lam yuridu wa lam yuridu anna al ilaha huwa al khaliq. To su kaga su abin da suke yi kenan, duk wannan abubuwan da aka faɗi na bautar Allah shi kaɗai, sai suna ma wasu abubuwan da ba Allah ba. To don kai ma wani abu daga cikin wanda aka zana wannan, kai musu irin waccan ibada wadda ake ma Allah, kai ma wani ɗaya daga cikin wannan abun da aka faɗa, annabi ko mala'ika ko wani abu na daban, ko shehi ko wali ko wani abu daban, ko ka nemi taimako ga kabarin wani masani ko wani malami ko wani wali ko shehi, sai ya ce to duk wannan wato ka bauta ma wanda ba Allah ba. Da haka su mushrikai abin da suke ɗoka, wato su ba su ɗoka cewa wai abin da ake nufi da tauhidi wato shine arzuta wanda yake arzuta ba, ko wanda yake wato halitta ba. A'a, sun san wannan Allah yake yi, daman su ba wannan suke magana ba. Da haka ya ce walam yuridu anna al-ilaha huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir. In sun ce abun bautar su, to ba suna nufin wai mai arzuta su ba ko mai wato wanda ya halicce su ba ko kuma wanda yake gudanar da al'amura. Duk wannan sun san wato Allah shi yayi wannan abun, sun san ba wanda ya halicci wani abu, Allah ya halitta shi. To amma sai ce fa innahum ya'lamuna anna zalika lillahi wahdahu, duk sun yarda Allah yake wancan abubuwa da aka faɗa, kama ta kaddama, kawai da muka ji labari a nan sama. Sai ce fa atahumun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yad'uhum ila kalimati tauhid, sai annabi ya zo kira su kalmar tauhidi, bauta ma Allah shi kadai.
Ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Sai ce ita ce kuwa la ilaha illallah, ka yarda ba wanda ya cancanta abota mishi sai Allah. Wa tatbiqi ma'anaha, wato ka kuma yi aiki da abin da take nuni, duk abin da ta kumsa ka yarda da shi, ka imani da shi, ka aiki da shi. Sai ya ce wato la talaffuzu biha faqat, ba ka faɗe ta kalmar shahada ka ce kai ka yarda kalmar shahada, ka imani da ita, amma ba ka aiki da ita, wannan ba zai sa ka zama musulmi, sai ka aiki da abin da ta kumsa, ka imani da shi.